Maganin cutar ƙanjamau HIV ko kuma AIDS wanda ake warkewa har abada da izinin Allah subhanahu wata'ala. Sau da dama likitocin zamani suna yaɗa jita-jita labarin ƙanzan kurege cewa wai babu maganin cutar ƙanjamau, babu maganin HIV, babu maganin cutar AIDS. Wannan ƙarya ne. Babu cutar da ba ta da magani a duniya, sai da Allah ya saukar da maganin cuta da shekaru 70,000, sa'an nan ya saukar ma da cutar, kowace irin cuta ce kuwa, sai dai in kai baka sani ba. Kuma cewa kai baka sani ba, ba shi yake nuna cewa kuma duk duniya ba wanda ya sani ba. Akwai magani, sai dai in kai ne baka je inda yake ba. Duk musulmi mummini wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, ya yi imani da alƙur'ani, ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ya yadda da bayanin cewa wai babu maganin cutar HIV ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai maganin cutar HIV. Shekaru da suka wuce na yi bayani akan sirrin bishiyar kanya, wanda daga cikin sirrin nan har na kawo bayani akan yadda ake maganin cutar kanjamau da wake ɗan caɓe da kuma ɓawon bishiyar kanya, wanda har na ɓoye bayani saboda kar mutane su ɗauke shi abin kasuwanci da neman kuɗi, yasa na ƙi in bayyane bayani da ƙwalƙwale bayanin yadda ya kamata a haɗa maganin, sai na ɓoye sirri wanda mutane sun sani. Wannan bayani nawa ya yi ta yawo, kuma mutane sun amfana da sirrin kanya da na bayar, wanda har jita-jita ma ya dinga yawo ana cewa wai na mutu. To ƙarya ne. Kuma gashi yau in Allah iya da zan ƙara yin bayani akan ita waccan bayani da na bayar a ƙarshen audio na, a ƙarshen bayani na na maganan yadda ake maganin cutar ƙanjamau. Da farko in ba a manta ba, na yi bayani sassaƙan kanya ana ciro shi ne ranar Litinin, ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ciro shi ba ranar Litinin ba, to baya tasiri. Wannan binciken na tabbatar da haka. In ka ciro ɓawon bishiyar kanya ba ranar Litinin ba, to ba zai aiki ba. Saboda haka ana ciro shi ranar Litinin. Ɓawon bishiyan ba sassaƙen ba. In ka ce sassaƙen hadda naman bishiyan kenan. Ɓawon bishiyar na wanda zaka gan shi ya riga ya bushe a jikin bishiyar, shi ake ɓantara a ɓantara a ɓantara a ɓantara. In aka cicciro su sai a daka shi, dama shi a bushe yake, sai ya dawo gari. Idan ya dawo gari, garin a sake tankaɗe shi. To wannan garin yawansa ya kai kaman kimanin cikin babban cokali 5. Idan ya kai cikin babban cokali 5, sai ka nemi wake ɗan caɓe. Duk da cewa wake ɗan caɓe yana wahala, amma zan faɗi kamanninsa. Da a gan shi fari, yana kama da 'ya'yan barankaci, baya kama da wake da ka sani. Shi ba ja ba ne, shi ba baƙi ba ne, shi fari ne, amma da ka gan shi da ka ga bai yi kama da waken suya ba, domin waken suya milk color ne, shi kuma wake ɗan caɓa fari ne. Sannan wake ɗan caɓe bai yi kama da wakenmu na nan Najeriya ba, kuma fari ne shi, amma kamanninsa bai yi kama da irin waken da ka sani namu na Hausa ba, amma kuma shi ma siffarsa ta wake ce. To shi ne wake ɗan caɓe. Idan ka samu wannan wake ɗan caɓan ya kai kimanin gwangwani 2 wanda dai iya sa ka cika ƙoshi a cikinka in ka dafa shi. In ka samu wannan gwangwani 2 da cikin babban cokali na tankaɗaɗɗen garin bishiyar ɓawon kanya wanda aka ciro shi ranar Litinin, aka dake shi, aka niƙe shi, aka tankaɗe, bayan an daka an tankaɗe shi, to garin mai laushin ya kai cikin babban cokali 5. Sai ka nemi ainihin wato ruwan sama. In ka samu ruwan sama sai ka dafa wannan waken.
Idan ba a samu ruwan sama ba, ana iya yi da ruwan Zamzam. In ba a samu ba, to makura shine a samu ruwan kogi wanda yake gudu. Amma an fi son ruwan sama ko ruwan Zamzam. Na uku shine in ba a samu wa'annan biyun ba, to ruwan kogi mai gudu shine ko ruwan injari wanda yake cikin duwatsu wanda za a ga yana gudu. To wannan ruwan ana iya ɗebo shi. In an ɗebo shi, ba ka tace ba, yadda ka ɗebo shi sai ka nemi jarkanwa, ita ma daidai misali yadda ɗanɗananta zai fito a wannan ruwan da za ka haɗa da wannan garin kanyan da wannan waken, sai ka haɗa su sai ka dafa har sai waken nan ya dahu kamar yadda ake dafa wake. Da ka haɗa da wannan maganin garin kanyan kenan da wannan jarkan wanda ruwan, in ruwa ya yi zafi tare da wannan maganin sai ka zuba wakenka ka tafasa. Idan wake ya dahu kamar yadda ake dafa wake, sai a tace, sai a ware wannan waken daban. Idan ka ware shi sai ka zauna sai ka ce bismillahi, Allah kai kake warkarwa, Allah kai ka saukar da maganin kowace cuta kafin ka saukar da cutar. Allah ina roƙonka ka bani lafiya. Sai ka cinye wannan waken gaba ɗaya. Idan ka cinye wannan ruwan kuma da ya rage, shi kuma ana son ka yi masa ko sha sau bakwai, kwana bakwai kenan, ko kuma sha sau uku, ko ka yi masa sha sau uku, ka yi masa sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi ya ƙare, ko kuma ka yi masa sha sau bakwai. Amma kar a masa biyu, kar a masa takwas, kar a masa 10, kuma kar a masa huɗu, ko a masa sha uku na kwana uku kenan, ko kuma a yi masa sha bakwai, sha so bakwai fa, ba so 17 ba, so bakwai. To idan kai wannan don Allah, in sha uku kai, in sha sau uku kai na kwana uku, ka shanye wannan ruwan bayan ka cinye wannan waken kai kadai, ba a son ka rage ma kowa. Don girman Allah ka tafi asibiti ran na hudun, wallahi azim za a gwada ka a ce babu wannan cutar. Bari maimaita, cutar kanjamau, cutar HIV AIDS ita nake magana. Idan kai na kwana bakwai ma, to ran na takwas ɗin ka tafi asibiti, da izinin Allah za a ce maka wannan cutar babu. Za ka sha mamaki ana faɗa, sai ga kaman ba haka ba ne, sai ka je ka aikata kuma ka samu yaƙini a ranka wannan magana da nake gaya maka haka ne. Shekara da shekaru ina ba wa mutane a sirrance kuma yana yi. Na fitar da bayani akan sirrin kanya, ana ta yada odiyon, ya yada ko'ina. Na zo na yi rubutu game da sirrin kanya, har aka zo ana cewa wanda ya ba da sirrin kanyan nan wai ya mutu. To ni ina nan da raina, ban mutu ba. Ga kuma sadaka, na ƙara bayyane muku bayanin maganin HIV, yadda ake magance shi da bishiyar kanya da wake ɗan caɓe da kuma jarkanwa. Duk mai neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani abu ko da ba wannan ba, kana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya mai amfani, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Assalamu alaikum.